Yake cewa malam, sun kasance su a Kantin Kwari masu shago sukan tura musu kaya ko kuma hotunan kaya ta cikin WhatsApp, su kuma sai su dora shi akan status ɗinsu na Facebook da kuma sauran kafafen sada zumunta, su ƙara kuɗi kamar ₦500 ko kuma 1,000 kan farashin ainihin mai shagon. To ce suna yin hakan ne idan suka tura mutum ya zaɓa, su kuma masu shagon sukan ajiye musu. Ya ce amma suna bin hanyoyi ne guda uku. Ya ce hanya ta farko, idan mutum ya turo kuɗin cewa yana buƙatar wannan kaya, sai su cire abin da suka ƙara a kai su tura mai shagon kuɗin kayan, su kuma su karɓa su kai masa. Sai hanya ta biyu da yake cewa masu shagon suka rubuta sunansu a cikin littafinsu na bashi, su ba su kayan su kai wanda yake buƙata, shi kuma ya ba da kuɗin. A hanya sai su cire nasu kasan, sannan su kaiwa mai shagon nasa, sai ya goge wannan sunan nasu na bashi. Sai hanya ta uku yake cewa suna amfani da kuɗinsu na aljihunsu su biya kuɗin kayan, sai su kai wanda ya zaɓa ya ba da kuɗin, su kuma a nan sai su ci tasu ribar. To shi ne ke cewa amma fa kayan ba nasu ba ne, domin lokacin da ke tsallarsa kawai dai kaya ne na wasu mutane da suke da sanayya da su, suke kuma tura musu, su ma su tura waɗanda suke zaton suna da buƙatar kayan. Shi ne ke tambaya malam akan waɗannan hanyoyi wanne ne fi cancanta, menene kuma halaccin wannan kasuwancin da suke yi?
To shi abin da musulunci ya hana a kasuwanci shine ka sayar da abin da ba ka da shi ko kuma abin da ba naka ba, ba da izinin mai shi ba. Abin da ba ka da shi ba ka mallake shi ba, kawai a zo a yi wani yana so ku zo ku yi ciniki, ka sayar masa, ka karɓi kuɗinsa, ka je kuma ka siyo ka kawo masa. Wannan ba irin wannan. Ba ka da shi, tana iya yiwuwa ka karɓi kuɗin a gama ciniki, shi yana jin ya sayi abu, ka je abin ya ƙara kuɗi, ko kuma ka je ka nema ya ƙare, na dama ba naka ba ne. To wannan musulunci ya hana wannan. Shi yasa ake cewa duk abin da zaka sayar ya zanto ko naka nema, sai kana da alqudra ala taslim, zaka iya bawa mai sayan in ya saya, ko da naka ne. Kamar yanzu ce kana da bawa amma ya gudu, ka ce ai ina da wani bawa sunan shi kaza kaza kaza, na saye shi kaza kaza, nawa ka saya, zan sa a kamo maka shi. To ba lalle ka iya samun shi ba, ya riga ya gudu. To haka duk abin da kake naka ma in ba ka da ikon miƙa wa mai shi, mai miƙa wa mai saya, to ba bai halatta ka sayar da shi ba. To balantana abin da ba naka ba kwata-kwata. Amma abin da yake ba naka ba, mai shi ya baka damar ka tallata ko ka sayar, to kana iya kai sayar da wannan. Mai shi zai iya cewa ka sayar da farashi kaza, ya baka farashi, to ba halatta ka ƙara akan abin da ya baka sai da izininsa, sai da yadda. In kuma har ka ƙara, to za ka masa da ƙarin. Amma in ya baka ya ce gashi ka je duk abin da ka sayar ni dai ka kawo min kaza, ribar ka riƙe, to wannan ya halatta, nashi ne kuma ya maka izinin ka ci riba daga wannan abin nashi. Sauraka a cikin duk abin da kake faɗa a nan banda sura ta ƙarshe, kusan abin wani ne kuma ya baka izini, inda da izininsa ya ce gashi ka tallata abin da ka sayar, ni dai kawo min kaza, to wannan ya halatta. Mutum ne yana da mota ya ce gashi ku je ku sayar, ni dai kaza nake so a kawo min a motar nan, ko gida ko fili, ya ba su da farashi, ya ce amma na yarje muku abin da duk kuka sayar, ni dai farashinsa a gona kaza ne, ko kuma na yarje muku abin da duk kuka dora a kai, ku je ku sayar ba komai. To wannan duk ya halatta su ci wannan abin da suka samu. Amma in ba da wannan ba, to baya halatta mutum yana shagonsa da kayansa, kai can kana tallar kayan kana karɓar riba, kuma ka zo ka karɓi kayan ka je ka kai, wannan baya halatta. Idan kuma kai ka saya da kuɗinka, kamar yadda abin ƙarshe ke nunawa, ka saya to ya zama mallakinka. Indai har ka saya da kuɗinka, to wannan mallakinka ne, ba kuma wani wanda ma zai za ka tsaya neman izininsa, naka ne. Saboda in ka